Mu faro da wani al'amari, Hajiya, da ya faru a jihar Borno da kuma wani a jihar Neja na wani malami da aka samu. A farko dai tukun faifan bidiyon sa ne riƙa yawo a kafan sada zumunta yana yi wa yaron nan bulala ba iyakancewa. To a jiya kusan da yamma zuwa dare sai ga hoton gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, da wannan yaron. A ɗaya hannun kuma aka hango wannan wanda ake tunanin malaminsa ne an kama shi.
An danƙo shi.
Eh, wannan zan iya cewa kusan shine karo na biyu da idan irin abu irin wannan cin zarafin yara ya taso, zan ga kamar shi gwamna ya tashi tsaye an yi abin da ya dace. Da farko mu fara da jinjina wa gwamna.
Gaskiya.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Hajiya, ya kike ganin yadda wasu suke ɗaukan fushi wurin hukunta ƙananan yara? Tunda kin ga kwanakin baya waɗansu yara da suka je cirar mangwaro har aka yi alkawarin ma za a raba su da rayuwarsu in suka ƙara komawa.
Haka.
Bayan nan kuma aka yi musu ɗan banzan duka na kawo wuƙa, wanda shi ma a kafan sada zumunta bidiyon ya bayyana.
To kaga san abin ne yanzu kaman za a ce zuciya kusa ko kuma zuciya ma a tafin hannun wasu yake. Nan da nan sai ka ga mutum ya harzuka. Kuma wannan abu kaman ya ɗan lafa na dukan yara 'yan makaranta, almajirai, amma kuma kwanan nan kaman abin yana ta tasowa. Rashin haƙuri da rashin bibiya watakil shi ne abin da yake damu. Ba a sani ba, su malaman nan ma ana gwada kwakwalwarsu kuwa? Ana sanin irin me ke damunsu ake ɗaukan yaran nan ake ba su? Kaga abin duba ne.
Baba ka Hajiya ta yi wata magana mai kama da aljinunu fununu. Ta ce ana ma duba kwakwalensu kuwa, saboda ka san yanzu ɗan adam fa wani ba lallai ba ne a ce lafiyarsa ƙalau.
Ana duba ƙwaƙwalwa saboda ba lallai ba ne cikakken lafiya ne da su.
Baba, kun jima kuna duba irin waɗannan al'amura na harkar makaranta almajirai da yadda ake hukunci tun ba yau ba.
To ai mm,
An fa sha samun malaman da suke gigita yara su je su jefa su ma a wani tashin hankalin da wani aƙidar da ba a taɓa sani ba ma fa sai abin ya ɓaci ake zuwa.
Saboda yaran suna ɗauka abu a matsayin zalunci.
To, gani?
mm, gaskiya ne. Malam Auwal, wannan al'amari ne mai taɓa zuciya, mai sosa zuciya, musamman ga mu iyaye da kakanni da kullum muna sa ido musamman mu ga ya rayuwar 'ya'ya da jikoki za ta kasance.
Za su taso.
Kuma kamar yadda Hajiya ta faɗa, zuciya a kusa take. To kuma wani baya iya sarrafa fushinsa. Dama magana ce ta sarrafa fushi. Kowane ɗan adam yana da fushi daidai gwargwado, mace ko namiji, malami ko ba malami ba. Tunda har a makarantun boko an sha samu ai waɗanda suke sa yara su yi kneel down, ma'ana su sa gwiwoyi a ƙasa su kalli rana.
Haka.
An sha samu yarinya, an taɓa samun yarinya ta makance a dalilin malamarta ta sa ta ta tsuguna cikin rana kuma ta kalli rana. Ka gani? So waɗansu kuma nasu nau'in na yin zaluncin duka ne.
Shine duka.
Dorinan nan in suka riƙe ta, gani suke ji suke su wani ƙadami suka hau na rayuwa da ba wanda ya kai su. Ina da tsangaya kusa da ni. Wani lokaci daga cikin gidana in ana dukan yaro sai in riƙa jin kamar ni ake duka.
Eh, kamar ƙwarai kuwa.
Sai in ji kamar zuciyata ake taɓawa.
Haka.
To wannan abu ne wanda yake kamar da Hajiya ta faɗa, da ya ɗan lafa. Amma yanzu kuma kamar ya sake dawowa. Yanayin ƙasa ne ko kuma me ya faru mutane suke harzuƙa, suke zuciya, suke ɗaukar irin wannan mataki? Kuma an sha hanawa a gwamnatance. Ba zan taɓa manta lokacin da a nan garin rundunar 'yan sanda ta riƙa bin gidajen mari, 'yan mari.
Aka dinga kwance ƙwarai, aka fito da
Aka riƙa rufe su ana kwance yaran ana kama malaman. Daga nan ne zancen ma gidan mari a Kano ya zama tarihi.
Aka soke.
Babu shi. Saboda akwai waɗanda su suna yin ne don su tarbiyyantar da yara. Akwai kuma waɗanda su kuma zalunci da ƙeta ta musu yawa a zukatansu. Da haka idan suka samu yaro suka riƙa jibga, sai ka kamar ko jaki inda ya samu dama zai gudu in shi ake duka, bare bil adama.